الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمين. A karatunmu na mako-mako da muke gabatarwa a wannan masallaci, yau ma gashi Allah ya ba mu dama za mu kwana daga inda muka tashi. Wancan gamin mun kwana a aya ta 16 a suratul wannan Dukhan. Yau za mu tashi a aya ta 17. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa laqad fattanna qablahum qauma fir'auna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma mushrikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ba su labarin mushrikai da suka gabace su. Ya ƙulu ta'ala, Allah yana faɗa, wannan ikhtarna qabla ha'ula'il mushrikina, kafin waɗannan mushrikan na zamaninka, fatanna qablahum ay ikhtarnahum, mun jarrabi wasu kafiran kafin su, wasu al'ummomin su ma mun jarraba su da aika musu annabi manzo, kamar yadda muka jarraba naka da aika musu annabi manzo. Waɗannan bayan Allah da Allah ya tura musu wannan manzo su ne mutanen Fir'auna, wanda su ƙibɗawa ne mazamna ƙasar Misira. Wato ƙibɗawa su ne ‘yan Misira, kusan a ce su ne ‘yan asalinta. Yanzu ina ga sun fi yawa a wajen yankin Alexandria, kuma mafi rinjayensu addinin Kiristiyaniti suke bi. To waɗannan su ne ƙabilar Fir'auna wanda ya zamani da Annabi Musa. Saboda shi kalmar Fir'auna sunan sarautar ne, kamar yadda sarkin da yake sarauta a Yaman ake ce mishi Tubba, wanda yake sarauta a Habasha sai a kira shi ni Najashi, wanda yake a Misira ba sai a kira shi Fir'auna. Irin su Rum da Farisa su ma suna sunan nasu, Kisra da Kaisara, kaga sunan sarautar ne. To Fir'auna ma sunan sarautar, duk wanda ya kama, kamar a ce president, sai dai a ce president wane, president wane. To haka Fir'auna sunan sarautar ne. To kuma wannan Fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa shine Allah yake ba mu labarin shi, ba fir'aunonin baya ba, ba kuma na gaba ba. Kenan wannan da ya zamani da Annabi shine mafi girman banna da fasadi, ya fi ta'addanci. Duk abin da ma za ka yi na ta'addanci, cikin abin da ya yi ne za ka tsakura, ba ka iya yin gaba ɗaya. Dan zamaninka ne yanzu ba ma damar yin irin wannan. To shi ya sanya dukkanin Ƙur'ani izib 60 babu wani izib da babu magana Fir'auna a cikin shi ko Musa. Saboda ni kusancin wannan al'umma da Banu Isra'ila, da kuma alaƙar wannan al'umma da sarautarta da lalatarta da abin da za ta yi da Fir'auna ya yi irin shi. Allah ya ce wa ja'ahum rasulun karim, manzo mai daraja, shine Annabi Musa kalimullah.
Wanda Allah yake magana da shi, yana magana da Allah. Alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine rasulun karim, manzo mai daraja ya zo musu. Da ya zo mai ya ce?
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ya ce musu an addu ilayya ibadallah, ina so ku saki bayan Allah banu Isra'ila tare da ni. Wannan ayar ko wannan gabar an addu ilayya ibadallah daidai take fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibuhum. Ka saki Fir'auna ka ba su ‘yanci, mu tafi da su inda za mu je mu bauta ma Allah wahdahu la sharika lahu, ba abin bauta he shi. Wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su da aikin wahala da talauci da ƙwace musu dukiyoyinsu. Yace qad ina ka bi ayatin min rabbika, na zo maka da ayoyi da suke gwada hujjojin gaskiya ta, ni ɗin ɗan saƙo ne daga wurin mahaliccinka kai ɗin, wanda shi ya halicce ka, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka mulki, bal ma shi ya baka mulkin kuma zai ƙwace mulkin. Duk da ka shelanta ma duniya kai mulkinka ba ya da iyaka, kai ne ma kake rabawa. To gaskiya wanda ya maka yayi ka ya maka mulkin ya ce mana a gaya maka cewa ka biyo ga sako da gare shi. Kuma wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Shi yasa ana yake cewa inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne na Allah amintacce cikin abin da zan isar muku. Ba fa zan ƙara ba cikin abin da Allah ya faɗa ni in sa nawa maganganun, babu son zuciya, kuma ba zan rage ba. Shi yasa annabawa amincin da Allah ya musu suna faɗar iya abin da Allah ya faɗi daidai manufar Ubangiji, kuma babu rage babu ƙari. Wani shine amincin da gare su. Sai Allah ke cewa
وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Ya ce musu wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku sake ku yi girman kai an ittiba'i ayatihi, game da bin ayoyin Allah, kar ku yi girman kai. Wal inqiyad li hujjatihi, kar ku miƙa kai ga hujjojin Allah, wal imani da imani da dokokin Allah da dalilan da Allah ya bayar, kar kuma wannan girman kai ba zai hudda ku ba. Wannan ya daidai da inda Allah ke cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda ma Allah girman kai daga bautashi, Allah zai shigar da shi jahannama yana kaskantacce. Sai ce inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni na zo muku da hujja bayyananna. Wato abin da aka aiko ni ɗin nan daga Allah ayoyi ne bayyanannu wanda suke yanke hamzarin kowane mai hamzari, wanda kuma babu wanda za a karanta a mushi bayani sai ya fahimta. Sai dai in ka fahimta kaga ya saba ma san zuciyarka kake, amma ba rashin fahimta ba. Sai Allah ke cewa
وإني أذت بربي وربكم أن ترجمون.
To yanzu lokacin da Annabi Musa ya musu wannan bayani, kaga an takaita mana bayanin domin aya wani wurare an gaya mana irin yadda aka yi ta yi ko? Yanzu ne sai aka ɗauko wani sashen wa'adin shi ake ba mu labarin shi. Inda zaka je wasu ayoyin zaka ji kuma sashen wani wa'azin ko cikakken shi. Shi yasa da mun duk inda aka ka labarin, duk da ana kashi wurare daban-daban, to kowanne akwai wani bambanci da ɗan uwan shi da kuma wata ƙaruwar fa'ida da ɗan uwan shi. Sai suka ce to lalle haƙiƙa wannan mutumin ba abin da ya kamata illa a rufe shi a kashe shi, domin ya raina hankalin manya, ya raina gwamnati, ya raina dokar ƙasa. Yanzu ka zo duk ‘yan uwanka bayi ne, kai ɗin nan ɓanna kai ka gudu, kuma ka dawo madadin ka zo ka roƙi gafara, sai ka zo kana maganar wai wannan shugaban ya bi ka, shugaban wai ma ya bi ka wai. Suka ce to wannan dole a mashi hukunci.
Dukkanin lamarinsu ya zamanto lalle hukunci suke so su ma Annabi Musa. Sai ya ce musu, wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni na roƙi tsarin Allah, Ubangiji na Ubangijin, an tarjimun, kada ku jehe ni, kada ku muni wata uquba. Duk abin da kuka yi nihi za ku muni, Allah ba zai ba ku ba dama, dan ku gane akwai Allah. Kuna son yin abu, amma sai in kuka yi niyya sai Allah ya rusa abu. In kuka yi niyya sai Allah ya rusa abu. In kuka yi niyya sai Allah ya rusa abu. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk sanda suka ruruta wutar yaƙi, Yahudawa da Kiristoci, na a faɗa al'umma a musu kisan ƙare dangi, sai Allah ya yayyafa ma wutar ruwa, baka san kaka ta mutu ba, abin ya lalace. Amma tare da haka, wai sa'auna fil ardi fasada, za su zagayawa suna haɗa gulma, suna neman su haɗa ƙabilanci, suna neman su haɗa bambanci, suna neman su sami inda za su samu wani sharri, suna neman wane ne zai kama musu ƙulla sharri. Allah yana kunyata su, su kuma ba bari ba suke dan busan girman Allah ba. Yace tintini na roki Allah tsari daga kujehe ni. Da haka abin da nake baku shawara, wa in lam tu'minu li.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Idan har ba ku yi ba imani da abin da na zo na karantar da ku, kuka kiya, to fa ataziluni, ai fa khallu sabili, ku shafa mini lafiya, ku yi naku in yi nawa. Maka nawa fahimtar ya hitaka, kai ma ka nuna mini taka fahimtar ta hitawa, muka tattauna, dole ɗaya zai gane an yi shi, ɗaya ya gane ya yi. To dukanmu sai ba mu samu matsaya ba, kowa ya ce nashi zai yi. To kaga abin da ya kamata, kai ka yi naka, ni in yi nawa. Amma babu dokar da ta ce kai ka yi naka, ni kuma a hana ni nawa. Da Allah akwai wannan? In dai kai ka yi naka, to ni me zai hana ni yin nawa? Haka ne? To amma yanzu abin da nake so ku gane, mutane sun yarda su yi nasu, amma ku ba a yarda ba ku yi naku. Da yake zamani ne na duniya, harshen mutane da yake yana rinja su zuwa wuta, sun ɗauka ƙarya dabara ce, wayo ne. Sai ka zo ka zazzaga ƙarya da harshenka, ka kare zancenka na banza, mutane san ƙarya kake, su yi dariya don abin da za ka ba su, su ma taɓi don abin da za ka ba su, amma sun san ƙarya kake. Kun ga abin da ya faru ha, ana wa'azi ana zaune lafiya, kuma kowa ya san wa'azin sunna ya amfani Nijar. In kaga ka ce wa'azin sunna bai amfani ba Nijar, to makiyin Allah da manzo ne kai. Wa billahi allazi baka ƙaunar al'umma, kai sharri ne. Saboda wa'azin nan na sunna gaba ɗaya farawa shi yayi ƙarfi 1990 ne. Daga nan ne abin da yau shekaru 33. Daga 1990 abin da ya yi baya kenan, da 89 da 88 zuwa 70 zuwa 60, Nijar ho musulmi 99 ne cikin 100. Kuma Nijar da malamai, kuma malaman nan an ba su dama, suna da har ƙungiya gare su ta su yaɗa addini. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, malaman suna nan, Allah bai kashe su ba. Ku kun gansu, mu mun gansu, suna nan. In ma wani ya mutu, to he da kuka gama ganin shi kaf, bayan shi da gaban shi kana mutu. Da Allah zan tambaye ku, kuma su ma a tambaye su, su ma girman Allah su ba da amsa. Me misali da garin Damagaram.
Na'am.
A 1980 garin Damagaram masallacin Juma'a nawa ne? Eh? Ɗaya. Mu a musulmi mu ne 99 cikin 100. Haka ne? Muna da kuma Damagaram ce gari na biyu a yawa a Nijar. Muna da masallacin Juma'a nawa? Tsakaninku da Allah, Iglis masu rabin kaso su kuma wurin ibada nawa gare su a daidai wannan lokacin? Uku. Ya aka yi mai kaso ɗaya Yake da wurin ibada uku, mai kaso 99 yake da ɗaya. Da Allah, malaman nan sun yi aikinsu na koyar da mutane ibada ko ba su yi ba? Tambaya ta biyu, su su ba da amsa, kuma ku ji su ba ku amsa. Gidajen giya a nan garin Damagaram da gidajen karuwai, idan ka ƙilga su da su da masallatayyan kamsa salawatu, wanne yawa? Wallahi gidan giya da gidan karuwai ya yawa. A karuwan nan babu arniya ko ƙwaya ɗaya, duk 'yan Nijar ne musulmin nan. Hajiya wance in ta samu kuɗi haji za ta, amma saboda rashin karantar da addini karuwanci take. Samari kuma saboda babu addini, babu abin da za su yi, ga ƙwaƙwalwa mai kahi, ba a sa su ba lakwal, an hana su, an ce kafirci ce lakwal nan. Kuma malamai ne suka ce, su kuma abin da suka ce kafirci, dan ka ku yi lakwal ɗin ku yi wayo, ku gane ba mutane ba ne su. Amma an kuna gidadawan ku damɓararru, ba abin da za ku sani. Sai suka hana ku lakwal kuma suka ki koya muku addini. Sai mutum yana da kwakwalwar shi zai zama ɗan gambara ko ya zama ɗan gurimi. Tsakaninku da Allah, a lokacin nan makaɗa da mawaƙa, akwai daren da ba a kiɗa da waƙa a garin nan? Ku duba arnawa daga Togo, daga Benin suke tasawa su zo Niger su zamana, su sayi gida, su buɗe gidan giya, don babu inda ake ciniki irin na Niger. Kaga arne mai sai da giya zama mai kuɗi. Ka yi lissahi irin su wannan biyan beni, irin su harba harba na magariya, irin su wane ne wane ne, dukkanin su kafirai ne. Amma a garin su yadda ake shan giya a Niger ba a shanta a garin su. Da Allah, giya haramun ce kafin aiho 'yan izala ko halak ce? 'Yan izala ne kawai suka zo suka ce haram ce? To akramaka Allah, me yasa ba kai wa'azi a daina shan giya ba? Dukkanin jami'in tsaro daga kan soja abin da ya zo ƙasa, tsakaninku da Allah akwai wanda ba mashayi ba? Sai da ƙyar a dubu ka samu ɗaya bai sha. Banda wannan, akwai wani mushe da ba tambaɗaɗɗe ba a wancan lokacin? Sai abin da ba a rasa ba, a iya ba su laya, a ba su rubutu, amma ba a koya musu ba sallah da a hana su shan giya. Da aka zo izala ta zo aka fara wa'azi, aka ce shan giya haramun ne, shirka haramun ci, bori ya rage ƙarfi, al'umma ta ji tsoron Allah ta daina shan giya. Kuma an ga natijar wa'azin, ba doka ba ƙarfi, rishin ciniki ya sa kamfanin Biraniyar da ke Maraɗi da yake yin giya yana turawa Damagaram Agadas Difa, kamfanin ya mutu saboda babu ciniki. Ha aka kai ga an sai da kamfanin, kuma ahli suna suka sayi kamfanin, suka maida shi kamfanin yin robobi, kuma suka dankara masallaci aka kira sallah. Shaidan ya ce lalle an muni juyin mulki a nan. Da Allah, wannan abin sharri ne izalata ko alheri ne tsakaninku da Allah?
Alkhairori.
Wai sai gashi a yanzu waɗannan mutanen na gargajiya da 'yan ɗariƙa suka haɗa kai suka je wurin waccan tsoho gwamnatin, wai ana da'awa barkatai ba tsari. Shi kuma asalin maganai Faransa ce ta ce malaman sunna suna tada mata haƙo, suna wayar da kan al'umma da ba za su ƙi Yahuda da Nasara. Ya za a yi gwamnati ta yi wata dabara ta kare mata malaman sunna a daina jin ɗuriyarsu? Sai aka tafi Tunisiya aka tambayi, wai kaka kuka yi kuna ƙasan musulmi kuka zama 'yan iska, har masallatai ku suka zama night club ana shan giya? Wani hanya kuka bi? Shine aka ɗauko hanya, kwamati ne aka yi, aka samu zakakuran maƙiya Allah aka ɗora su kwamitin. In za ka yi wa'azi sai a duba wani wanda bai san wa'azin, ɗan iska ne, sai a ce sai ka tambaye shi izini. In kai dimandi sai ta wata 8 ba ta je ba, kuma daman ta shekara ce. In za ka yi sallah sai an baka karta, kai a masallacin nan kai ne mai lamba 00 yan liman kenan, mai lamba 00 dai na ibin shi, mai lamba 00 turwa ladan, mai lamba 00. To an ce karanti ne, to idan karanti an bako ya zo, in aka gama sallah sai liman ya ce kai ina kartinka?
In babu karta ya kira police ya ce to wannan ya mu sallah ba dan nan ba ne, ku tambaye shi me ka ce kai ai ina wurin sallah ka zo nan. Kenan sallah tana da ka'ida, karta gare ta da lamban masallacin da za ka yi. Haka yake a ƙasar Tunisia da ƙasar Morocco. Wai su ne ake gwada mana wai a ƙasar addini, ƙasar da mutanen banza ne. Me yasa ba ku je Saudiya ba ku ɗauko tsarin? Kun yarda ku je haji har ku shiga ƙungiyar kofo ku zalunci alhazai. Ai ba Tunisia ake zuwa ba.
Na'am.
In an tashi hajin Tunisia ake zuwa? Morocco ake zuwa? Likita ma da kuka je Morocco in kuka je ba a dawowa kun daina. Me ya sanya ba ku je Saudiya ba ku ce kaka aka yi addini ya zama yadda tsari? Wai ta'addanci yake aifawa. Me ta'addanci? Ba wani abu ne ta'addanci ba. Ba ka kashe mutane ba ne ko ka cuci mutane. Idan ka ce Turawa kafirai ne, su azzalumai ne, to ka yi ta'addanci. Sai dai ka yaba suka girmama su. To shine in ba ku yi ba imani da ni, ku shafa mani lahiya, ku yi naku in yi nawa. Amma za ku kirkiro doka ta hana aure, yarinya in bata shekara ba 18 ba ta yi aure ba. Amma kai ku ba abin da za ka yi a cikin ciyar da yarinyar da auratar da ita. A'a, mutum bai isa bai ƙara aure dan bai aihu ba ya wuce ɗa huɗu. Kuma shi wannan mutumin baka taɓa riƙe shi daidai da kwana ɗaya ba, babu wani abin da gwamnatin Nijar tun da aka ƙawata na ran da Allah ba ta taɓa riƙe talaka ba wuni ɗaya. Duk yunwar da za a yi in za su baku taimako tiya ɗaya suke baku. Kana da mace uku uku da ɗa biyar za a baka to tiya ɗaya ko kai ɗaya ne nawa za a maka? Tiya ɗaya ta dawa jan jara riɓaɓɓa shekarar ta 8. Wanda in ka zuba ma doki in ya shinshina ba zai ci ba. In kai kunun zawo yake sawa. In kai tuwo sai an kai ka likita da ita. Da Allah ka gaya mini, ka taimaki ɗan adam kenan? Amma kai da mutsiyaci ne waɗannan talaka suke ɗauke da nauyin kawa. Duk wannan barazan da kake ga suna yi wa. Yau ne ya kai maraƙi ya kiyaya shekara 5 6 ya je ya sayar. Gwamnati ta karɓi kaza, ta karɓi kaza, ta karɓi kaza a cikin maraƙin, sai gwamnati ta karɓi kuɗi so 7 a maraƙi ɗaya. Kaga kai da ka kai ka ba da, dillalin da ya karɓa ya ba da, wanda ya saya ya ba da, mai motar da zai ɗora ya ba da, ka gane ko mahocin da zai yanka ya ba da, ɗan tallar da zai tsira ya ba da. Za a ga kusan so 7 me ya tara fatocin ya saida ya ba da. A maraƙi ɗaya ta juyawa duk ita ce can ta karɓa, can ta karɓa, can ta karɓa, kuma sai a tattara su sai su riƙe iyalan sai su riƙa cewa to ku rage aihuwa. To in ba dan muna da yawa muna kiwon, to kai ina zaka samu abin da kake ci? Amma wai wannan abin ya ɓoyi ga mutane, idan habba ka yi ba imani da addininmu, ka shafa ma addininmu lahiya, kai wanda kai imani da shi, mu mu yi abinmu. Kowaye maka tabbatar da maka ce dole sai ya biyo mu. Tallace muke yi, ko a justice ba a harin talla. Billahi ladi duk tsananin kwarewa ka kai ne kursi from president ɗinta. Na zo na ce a sayyadi baka zaka ce dammi, in baka sai ka ƙyale, baka da iko ka ce dammi, ko ka dame mu da biruyi mu ce a kai ma ba biruyi ba ke, kawai tallace nake, dole ka ƙyale in talla kayana. To haka addini tallace, baka da izinin ka hana ni nawa, ban da izinin in hana ka naka. Tunda Niger take me musulmi 99, ka taba yi ta ce kada a ba kiristoci wuri su yi coci ko kada kiristoci su mana kaza? Saboda mu a ka'idan mu ina ka mu yi namu a tallata shi, gaskiya ita ke sai da kanta, ƙarya ma ita ke sai da kanta. Me maɗi isauri ka yi talla ka sayar, me zuma yana hanya dan ya zo baka saida ba. Amma su inda suke da ƙarfi, yanzu dubi Faransa tana da kaso 10 na al'ummar Faransa musulmi ne, difursan gare su. Amma ya suka ce sun haramta zuwa lakwal da ɗan kwali. Ba lullubi ba ne fa ɗan kwali wannan, in kika sa an haramta miki. Me ya gama ɗan kwali da alaƙa ilimi? Me ya gama tuɓe ɗan kwali da fahimta ilimi? Ba iskanci ba ne? Addinin mu ne suke yaƙa. Kai in baka yi ba, kai yadda aka barka a inda baka da ƙarhi aka baka watayawa, kai me yasa ba za dan baka da alci ba za ka ba da watayawa ba?
A inda kake da ƙarfi. Allah samu dace. Sai Allah ke cewa mi malam?
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fada'a rabbahu, sanda ya ga abin nasu ya zama gero ba dawa ba, sai ya roki ubangijin shi, ya ce anna ha'ula'i, ya Allah, waɗannan mutane da ka aiko ni wurinsu, su Fir'auna da jama'a shi, qaumun mujrimin, mutane ne masu lahi wanda lahi suka sa gaba ba dare ba rana, kullum mujrimuna su banna ce a gabansu. Wannan addu'a ce Annabi Musa yi. Me yasa yi ta? So yake su hallaka. Kamar yadda Allah ke cewa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai Allah ya ce mishi me?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Shikenan Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangiji, ya daga hannun shi. Annabi Haruna yana amin. Innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Allah, kai ne ka ba Fir'auna ƙawa ta duniya, ka ba shi mulki, ka ba shi dama, ka ba shi dukiya. Da wannan ƙarfi na dukiya da ƙarfi na mulki da ƙarfin wadata da shi yake ɓanna. Allah ya riki wannan abin ne ba dan koyi ba liyudillu an sabilika, dan ya batar da bayanka daga hanyarka, ya hana kowa ya gane. Yana amfani da ƙarfin mulki, yana amfani da ƙarfin dukiya, yana amfani da ƙarfin kaza, ya hana bayin Allah ko ka gane in mugu babba bai gane baka gane. Ku gane, duk inda kaga an yi bata, shugabanni ne batattu. Akwai hadisi da mutane suke karantawa wai kama kuntum tuwalla alaikum, ba hadisi ba ingantaccen hadisi ba. Kamar yadda kuke ku talakawa, wai ku ne Allah yake kalla dora muku shugaba, ba haka ba. Ai shugaba shi yake lankwasa ka ka zama mugu. Ɗauko hujja ɗaya tak. Tun zamanin Annabi Isma'ila a Makka, bisa aƙida kaɗaita Allah ake, babu magana bautar gunki. Sai da aka zo kan wani sarki na Makka mai suna, ku tuna mana sunan shi, ɗan ƙabilar Khuza'iyya. Sai ya je ƙasashen waje irin su Indiya inda ake bautar gumaka, sai ya ga wannan abin ya birge shi, sai ya shigo da abin. Wannan abin shi ya sanya ya canza ɗabi'un Larabawa daga bautar Allah shi kaɗai, suka zamanto suna bautar Lata da Uzza, suka zamanto suna da Sabi'a da wannan da menene ya gusa da ya da irin waɗannan dabbobi da suka cancanfa, duk shi ya kawo musu shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na gan shi a tsakiyar wuta yana jan hanjin shi a cikin wutai. Manzon Allah mai lahin shi ce shine farkon mutumin da ya fara sa sayyiba a cikin dabbobi, ya fara katsahi saham. Da Allah in ba shugaba ba ne, talaka ne haka kadai ya isa ya zo canza al'umma. Fir'auna mun karanta a baya, al'umma ta ji wa'azin Annabi Musa, amma Fir'auna ya mata zancen banza, ya yi amfani da mulki da dukiya, fasta khaffa qaumahu wa aqa'uhu, ya rinjaye hankalin mutanen shi kuma suka mishi biyayya. Wannan ya nuna maka shugabanci yana da tasiri a rayuwar addini ko bayyana. Idan aka samu shugaba mai imani, za ga al'umma ta yi imani. Zamanin Annabi Suleiman, ka taɓa jin an ce ga wani mugu da ya shahara ana jayayya da shi? Zamanin Annabi Dauda fa, Amma zamanin da annabawan ba sarakuna ba ne, sarakunan daban, ana samun challenge ko ba samu? Manzon Allah akwai wanda ya kai shi gaskiya? Akwai wanda ya kai shi daraja? Shin darajar manzon Allah iya musulmi ne suka fahimce ta, ko hatta da kafiran da suka gan shi sun yarda mai daraja ne? Amma da ba shi ba ne mai mulki, masu mulki suka yi amfani da mulkin su, ana ji ana gani, an san darajar shi, an san gaskiyar shi, an san amana shi, amma suka ture shi. Dole mutane suka zamanto suna gaba da su, da gaba da shi, dalilin shugabanni suna gaba da shi. Manzo Allah bai samu lahiya ba sai dai karɓa wannan mulkin. Makka nan ta dawo kalkashin musulunci, kana sai kake ji tsit an take gidan gyare, ƙara ya tsaya. Ba haka ba ne? Daga ran nan ka taɓa jin wani kafirci ya bullo ana jayayya da shi? Wanda ke nuna maka tasirin shugabanni ga al'ummarsu. Idan ba ku da shugaba da ya fahimci addini, to billahi addinin ku zai shiga cikin garari da matsala. Kuma duk wani mugu da kake gani azzalimi yana amfani da shugabanci ne wajen gina aƙida shi ta ɓata. Yaƙi da komin ƙarhinka da makami baka iya yaƙan mutane dukansu, amma kana iya yaƙan mutane ta aƙida su. Faransa da ta shigo Algeria, ta shigo yammacin Afirka, ɗan yaƙin da ta yi bai da yawa, ta yi amfani ne da Shehu Ahmad Tijjani. Shi ya kare mata duk musulmi, ya maida su jahilai, ya gwada mata wanda za ta kashe ta kashe, ta ɗaga shi, ya naɗa 'yan tura mulkin mallaka, ce duk abin da suka shi ne daidai. Sai ya zama tura sun yi mulkin su lafiya lau. Me ya dalilin yin mulkin su lafiya lau? To kai da musulmin an yi ka amma ba ka da karatu, wace hujja gare ka? Wai wani ɗan Tunisiya ne, wani ɗan Nijar ya je suka gama a Fari, ya ce da Allah ina sa in samu, aka ce ga wani profesa nan, malami ne, musulmi ne. Ya ce ranka daɗe, da Allah ni maganar alwala ce nake so. Ce a'a, ni musulmi ne amma no practical, ban iya ba alwala, ban iya ba sallah, kuma ban ni musulmi ne kawai a sunana amma ba a aikace ba. Tsakaninku da Allah, wannan zai taimaki addini? To irin waɗannan abubuwan shi yasa ya addu'a ya ce ka ba Fir'auna, amma ya Allah ka shahe dukiyar shi, ka tsananta kafirci a cikin zuciyar shi. Allah ina roƙonka ka Fir'auna da magoya ban su yi imani, he sun ga azaba ra'ayi la'aina a sanda ko sun yi imani bai da amfani. Kala sai Allah ya ce qad ujibat da wata kuma ya kai Musa, tabbas na amsa addu'o'in. Shi kaɗai ke addu'a, annabi Haruna ɗan amin ne, to mai amin da shi da mai addu'a duk ɗaya ne. Na amsa addu'o'inku, amma ku tahi ku yi haƙuri, ku tsaya kan gaskiya, fala tattabi an sabilal ladina la alamun, kar ku ba tafarkin waɗanda ba su da imani. Shine an ya ce fa da arabahu anna haula'i qaumun mujrimun, waɗannan mutane mutane ne mabannata. Sai Allah ya ce mi?
فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Fa asri bi ibadi, sai Allah ce ma annabi Musa kai tafiya a wani yankin dare da bayina, in dare yayi can tsakiyar dare ka kwashi bayina banu Isra'ila. Kaga a nan bayi da Allah yake nufi yana nihin asalin banu Isra'ila. Bayana ne duk da ma su ma kibdawa bayan Allah ne, amma ba su ake nihi ba. Yace kai tafiya a wani yankin dare da su, amma ka sani innakum muttaba'una, ku ɗin nan Fir'auna bin ku zai. Allah bai gaya mishi ba me za a yi, kawai umarni aka bashi i za a bi ku. To in an bi ku me zai faru ba a gaya mishi ba, kun bai da izinin ya tambaya. Sai Allah ya ce mi?
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
To yanzu ya ɗauki bayi cikin dare ya tafi da su. Yana tafiya, yana tafiya, sanda gari ya waye, rana ta fito, hantsi ɓul irin 7, 7:30, wajejen 8. Kaga rana ta ba da haske ingantacce, ga sanyi ko? Gani yana da daɗi.
Kawai suka hangi Fir'auna gashi can ya taho da dandazon jami'an tsaro, wanda iya soja kaɗai banda sauran jami'an tsaro sun yi adadinsu yawa. Kowane jami'in tsaro a bisa abin hawa yake da makami. Su kuma nan wasu yara ne da mata, tahiyar mahi an ɗauke ka. Nan kuma gaba teku ce dangareriya, ta yi kilomita kusan 500. Kaga dai ko kogin Isa da kana ganin ƙarshen shi baka isa ka ratsa shi ba. Kaga wannan kana ganin can, in ka shiga ɗan wannan ruwan baka fita ba. Kana ganin shi ɗan kaɗan ko wallahi in ka shiga baka fita. To ina ga tekun daga nan ya kusa Maraɗi, wani irin iyo ne za ka yi ka fita? Babu. To yin tsakani da Allah, ɗan adam a ɗabi'a yadda Allah halicce shi, in ya shiga ruwa, tun da shi ba kwaɗo ba ne, ba kado ba ne, zai rayu? Mutuwa ce ko? To in ya koma can sojoji ne suka biyo ku abokan gaba, su kuma mene ne? Dole sai hankali ya tashi na Banu Isra'ila. Allah ce ma annabin Musa, fa asri bi ibadi laylan wa laqad auhayna ila Musa, na yi wahayi zuwa ga annabi Musa, an asri bi ibadi, kai tahiyyar dare da bayina. Da suka je wurin wannan kogin, fadarib lahum tariqan fil bahri, sai ce ɗauki sandarka ka bigi wannan ruwan, zai fidda musu tariqan fil bahri, hanya a ruwan. Wannan abin sanar da annabi Musa ya daki ruwa da sandashi, sai da aka zo bakin ruwan ne kan nan Allah ya wahayi. Can da annabi Musa yana da yaƙinin Allah tun da ya ce su fito ba zai wulaƙanta su ba. Abinda ake so ka ɗauka, Allah da bai wulaƙanta mutum, ba azzalimi ba ne, ba maƙetaci ba ne. Tunda ko Allah ba maƙetaci ba ne, duk abin da kaga Allah ya ɗora maka ba ka wahala ba. Idan ka fahimci wannan abin ka huta. Shi dai ba marowaci ba ne, kaga ba zai hana ka ba. Ba maƙetaci ba ne, bare ƙeta ya hana ya baka. Ba mutsiyaci ba ne, bare ya raka shakka kai ya baka ta ƙare. Kuma mai kyauta ne, mai san a roƙe shi ya ba da ne. To wai me kake shakka? Sai kai zaman ka lafiya. Annabi Musa na da wannan yaƙini, sai Allah ce mashi fadrib lahum tariqan fil bahari, buga musu hanya a cikin teku. Sai ce ma ruwa, kai kuma ruwa in ka bubbuɗe ka sandare ka zama dutse, ka koma kaman damar ruwan babu shi, kaman wani kwararo ne na dutse. Kawai dutse ne kaman inda ruwa ke biya wuce. Sai ce ma ƙasar wurin ya sauƙi ki bushe, a daina ganin wani damshi damshi, ƙura ta raka tashi, don kar ma mutum ya ga damshi ya tamma hannun ruwan zai dawo. Shi yasa ke cewa yabasan, ya busar da wurin, la takhafu darkan, kar ku ji tsoron a iske ku a kama. Domin sun ce inna la mudrakuna, Allah ce a'a. Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi. To sai Allah ce la takhafu darkan, magana a iske ku, a yi idrakin ku, a haɗe ku, a gama, a kama ku ɗaya ba ɗaya ba wanda ya tsira, ba wannan magana. Wala takhsha, kuma kar ku ji tsoron algarku, nitsewa. Ba shigo shigo ba ne, ba dirhi aka muku, ku ku shigo ne ku wuce, wanda aka ma badirhin yana tahi. Annabi Musa ya bugi ruwa, ruwa ya zama dutse, ya hudda hanyoyi aka ba aka wuce. Fir'auna shi ma ya zo ya ga hanyoyi, ya ce a ba a bi su. Fir'auna ya ce anya ko a bi su ko dai ƙyale su ake tunda sun ji tsoro. Miyagun hwada suka ce habaran kai daɗe, ya za a yi a ce a ƙyale su? Ai ruwan nan kai ne ya ma tawali'u kan ka zo ya gyara. Shi Fir'auna ya san ƙarya ki, wannan masu ziga shi kuma maƙaryata ne, kai shi ne za su yi su bari ya ja baya ya samu tawaye, saboda lokaci ya yi, ya gama zalunci, yau lokacin a ritsa da shi, bar dabarar da zai yi a ritsa da shi. Kaga a wayo irin na Fir'auna ya kamata ce kai ba haka ba za a yi, mu koma baya. To amma ina, mai laban ya sha kashi bai jin bari. Fir'auna ya san bai iya baruwa, ya san shi ba Allah ba ne, Ya san ba Allah ruwa ba ne, ya san Musa gaskiya ne, ya san annabin Allah ne, amma yana jayayya da Musa. Amma sun zo wata gaba inda za a gwada, madadin Fir'auna ya ja baya ya koma gidan shi lafiya, sai ‘yan ziga suka ziga shi. Me ya faru?
كم تركوا من جنات وعيون.
Je gaba.
وزروع ومقام كريم.
Je gaba dai.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Ƙara ɗaya, kazalik.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Yanzu ka karanta wata rukil bahar rahawa ko? Sai Annabi Musa zai bigi ruwa da sanda shi dan ruwan ya game ya shiga tsakankaninsu ko? Sai Allah ce a ƙyale ruwan nan yadda yake a bubbuɗe. Sai Allah ya ce musu innahum, su waɗancan da suka biyo ku, Fir'auna da jama'a shi, jundun, rinduna ce ta azzalimai masu ƙarfin duniya. To za a gwada musu ƙarfinsu ba ƙarfi ba ne, balma za su yi yaƙi ne da wani ɗan abin da korai bai da shi. Dan a gwada musu rundunar Allah ba sai an aiko ba, kai za ka tarda ta. Ba buƙata sai Allah ya tattari wa mala'iku sun zo sun zare takobi akan ka, kai ɗin banza. Kawai in Allah ya ga jaraba ka tayi jaraba, shike da heka sha wake da shinkafa kurum cikin ka ya ɓaci. Har a ce daga wannan wake da shinkafa ya mutu, hemi shi ma nan ya iya kashe ka, hura ta iya kashe ka, shinkafa ta iya kashe ka, a'a, madara ta iya kashe ka, duk abin da yake raya ka kuma zai iya kashe ka, dan rundunar Allah da yawa ce. Ko kuma in ka shiga ɗaki kawai Allah ce ɗakin ya faɗo ya danne ka kai ɗaya, sauran a hudda su a ce mai gidan ne ya mutu, amma iyalin an sa sun dai tsorata, suna asibiti ana dudduba su. Ana yin wani ko wani. Ashe rundunar Allah da Allah ke cewa ma ya alamu junuda rabbaka illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Allah ubangijinka sai shi. To rundunar yawa gare ta, komi ma rundunar ke duk abin da ke kusa da kai, to rundunar Allah ne zai iya yaƙarka. Shi ya sanya in Allah zai yi maganin azzalimi bai kawo tawaga daga wani wuri, jikinka yake hudda mai maganinka. Ko ya zamanto wani gundume man azzalimi da kuke zalunci tare, sai Allah ce ma wannan azzalimin to ka danna wannan azzalimin. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu kasabun. Kawai kaje kana mutsitsi ne da kasa kana aka taimako a ce a an wuce da kai, an kare da kai. To yanzu Fir'auna ya zo ruwa, ya shiga ruwa, Allah ya ce ma ruwa gani. Wa arzafana sammal akhari, aka kusanto da waɗannan aka fitar da su, ba ɗaya cikin Banu Isra'il da ya rage a ruwa, su kuma nan ba ɗaya a cikinsu da ya fita ko ya rage a waje. Sai Allah ce ruwa koma yar da kake, sai ruwa ya koma tekun shi. Suka yi ta shan ruwa suna kiran habu har suka mutu. To a nan ne Fir'auna da ya gane lokaci ne ya yi, sai ya ce to bari ya ta dabara su gyara da Allah, wannan su tafi wuta, shi ta yi aljanna. Shi kuma a ka'ida Allah ba a irin wannan haɗin kan a yaudara da shi. In za ka yi imani lokacin da kake da damar yin shi kake yin shi, baka zama mugu sai ka batar da al'umma, kai kuma ka biyo daga baya su suna wuta kai ka zagaye. Allah bai bar haka. Shi ya sanya malami idan ya yi ɓanna, tuba shi ba irin ta mai lahi ba ce irin sauran masu lahi. Shi idan ya karantar da abin da ba addini ba, in ya tuba Allah bai karɓi tuba shi sai ya warware wannan abin da ya karantar kanna. Istighfari kawai ka riƙe tafsiri kai da mun yi banna, astaghfirullah, Allah ba zai yi ba. Allah ta illa zai tabu wa aslahu wa bayyanu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Shi yasa idan ka dora mutane bisa wani abu na bata, yau sai ka gano bata ne, to baka yin istighfari a yahe maka, sai ka zo ka ce jama'a kaza da na yi ba addini ba ne, ƙarya ce, yanzu na gano daidai kaza ne addini. Amma ta kwaskwari ma ka riƙa wani gewaye gewaye ana wani ɗan ragwawa, a'a, ba a musulunci ake ba. Ka huto zahiri ka ce kaza ba gaskiya ba ne. Shi yasa wannan fita Jatau Sanda ya musulunta, ya zo nan Magariya, sai wani wasu fastoci wai sun je sun yi karatun Bible, suka ci kira maƙabula. Ya ce to babu lahi, za a yi. Aka je aka zamna, suka yi abinci, aka ci abinci. To za a fara tattauna ce yara ba tattauna ba za a farawa. Bible wani iri da wani iri ne a wurin? Bible kaza akwai bugon kaza, akwai bugon kaza, a'a akwai bugon kaza, To duk iya abin da ke hannun sai ce to wannan Bible mai bugo kaza, ai shekara kaza aka yi shi ko? Yana da ayoyi kaza, yana da shahi kaza, yana da sura kaza, To a sura kaza ƙarya ta kaza, amma ga lambar fafuroma akwai kuɗi jika wajen 40, ku tambaye shi, ni fita Jatau ni na shirya wannan ƙarya muka ce Allah ne ko ba ni ba ne. Ba maƙabula ba na zo, na zo in gaya muku duk wannan Bible ɗin da kuke ganin shi, kashi 2 cikin ukun shi duk iskanci na ne. Na janye yanzu ƙarya na wa Allah, in kun ɗauke shi addini a lahira ka ku neme ni. Yara sai suka hushe da kuka, ya ce gaba ɗaya in karanta muku da shi da kai, dan ƙarya ta ce ina tuni da kana kuma na daina. Kuma yanzu kai abin da na rubuta na yi iskanci na shi ne za mu yi maƙabula da kai, na fasa ma ni watsewan na fasa ta yaro. Abin da ya kani ban zo ka bar addinin ka ba dan in nuna maka ƙarya ce mu muka yi ta, mu kuma mun gane. Yanzu in ƙaryar za ka riƙe, riƙe ƙarya a matsayin kai mabiyin ƙarya ne, me ita ya nuna ma ƙarya ce ka ƙi bari, in ka je lahira kama Allah bayani. Nan take biyu dai suka ce mu dai mun musulunta, ɗaya ce ya shawara ka ce ka kai. Sai ga babban su ya zo ya yi ƙara, ya ce ai an je wurin mutanen shi ba izinin shi. Wai abin da ke ƙara saboda me za a je wurin mutanen shi ba a tambaye izinin shi ba. Allah saka ma mai sarkin Magari da alheri. Ya ce an je wurin mutanen ka ba izinin ka ko? Ya ce eh. Kai sanda za ka zo ni masarki ne, mutane na ne, musulmi ne, ka zo kai kira su zuwa ga addinin kishiyar namu, waye baka izini? Wato kai in za a je sai ka ba da izini, amma mu in za a zo wurin namu ba izini. Ya ce yaro muna gadon ƙasa da ubanka, ubanka sarki. Ya ce firefe kai dakata da Allah da kake wannan can dokar ƙasa, gadon mu ɗaya da ubanka. Ya ce to magariyar daura ce wannan, kuma addini na ne, ba ruwana da Niger ta ce kaza ko dokar duniya ta ce kaza, addini na ya hita. Yanzu na kashe magana, a ci gaba da zuwa wurin mutanen shi ba an nemi ba izinin, kuma neman izinin ma na haramta shi, kuma shi kai ya kare ya nemi izini na. In ka ce kai firefe ne, gaya ma shugaban ƙasa yanzu in me da iyaka wajen gada in game da yan wana, ko kuma ka bar firefen ka teka gidanku ne nan. Yace ya za mu zo muna zancen addini mu kai kana mana wani zancen banza dan bori. Kawai sai firefe ya kace to kame bakinka. Allah ta'ala sa kaga wannan in ba da haka ba sai ta yawo da hankalin mutane ko. To haka Allah ya kashe Fir'auna. Sai Allah ke cewa kam taraku min jannatin wa uyun. So da dama mutane suka hallaka suka bar jannatin, jardan jardan, gida da aka haɗa shi na alhurma. Ka ji wani fulawar da za a safa, sai a ce maka wannan fulawar jika 60 take, he ka ce ita ke ma annabi salati da kanta. Billahi dai akwai ta jika 100, sai ga an jera na jika 100 sun yi guda 50. Ya ba kuɗin su ba ne. Kaga can, kaga can, ruwa na kwarara a can can kaza, in ka je gidan kamar an mushi gafara. Kawai sai a waye gari a zare mutum daga wannan wuri, sai a duba ɗan gida na kaso da ya tsara, sai a sa shi a ce yanzu ne wurin zamanka. Shi wannan ni'ima sai dai tuna ta, amma yau babu ita. Kuma ka san wanda ya taɓa jin daɗi ya hi jin wuya a san da daɗin ya ƙare, banban da wanda daman bai taɓa jin daɗi. Wa zuru'in, ga kuma shibke-shibke da suka fito na kayan abinci, wa maqamun karim, da matsayi mai daraja. Kai kake ba da umarni, kai kake cewa a rihe wani, a kama wani, yau kuma kai ne ake cewa zamna nan kaka gusa, a sa ma ankwa, sai an ga dama a barka kaje kai wanka.
Allah ce kazalika, kaga kamar yadda muka ma Fir'auna, Allah ya karya shi, ya kunyata shi, ya kaskanta shi, wa aurasnaha qauman akhari, haka muke gadar da duniya da ƙasa ga wasu mutane na daban. Kamar yadda yake cewa kadhalika wa aurasnaha bani Isra'il, kamar yadda yake cewa wa aurasna alqaumal ladina kanu yastud'afuna fi mana masharik al-ardi, sai muka gadar da wannan daulai ga waɗanda da wulaƙantattu ne a ƙasar, ba kowa ba ne, baka bakin komi, baka wuce ba a kama ka a kashe ka, ko zancen ba a yi ba. Sai Allah ya kame waɗancan, kuma sai ya ɗauko waɗannan talaka sai ya ɗora. To amma fa duk wanda Allah ya cire wane ya sa wane, yana tsayawa ya kalli wanan nan, shi kuma me zai yi? Shi ma zaluncin zai yi a gama da shi ko kwa? Kar ka ɗauka cewa dan an sa ka ruwa ta sha ba ta sha ba. Allah sa mu gane. Allah ke cewa wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, muka ruguza duk tsari da program ɗin da Fir'auna da mutanen shi suka yi. Tsarin da za su yi, wanda wannan tsarin sun tsara shi ba yadda za ka iya yi ka kusa da su ma ka hi su. Allah ya ruguza abin gaba ɗaya, ya zama aikin banza, suka zama wawaye. Wa ma kanu arshu. Sai Allah ke cewa mi a nan?
وما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ce fa ma bakata alaihim as-sama'u wal ardu, sammai da kasai bisi ba kuka da su Fir'auna suka mutu. Wa ma kanu mundarin, kuma ba su zamanto ana saurara musu ba. Ashe kaga sama tana kuka, ƙasa tana kuka idan mumini ya mutu. Me yasa take kuka? Ana wucewa da alherin shi, sai ta garan nan ba a wuce ba, ta ce ya aka yi? A ce ai mai wannan ayyukan na alkhairi babu shi. Sai sama ta haushe da kuka. Ƙasa inda kake sujada, masallaci da kaza da kaza, sai kaga ita ga baka zo ba, ita ce ina wani? A ce ai ya mutu, ya ta haushe da kuka. To daman mugu shi ba yi beki, dan ya mutuwa zai ji zahi, dan babu shi wa zai damu? Daga kaga matsala ta same ka an damu, kai ma ka damu da matsalar mutane. In Allah zai wulaƙanta ka, sai matsala ta same ka, kowa riƙa jin daɗi, ya riƙa cewa kai Allah ka ƙara, ai gara da aka yi haka, wow, manyan arziki da wane shiga bala'i. To kaga abin da ya kamata mutane ya zame musu izina. Allah ce sammai da kasai ba su yi kuka ba akan mutuwarsu. Dan an kashe Fir'auna ba abin da ya damu sama, dan an kashe mabiyan shi ba abin da ya samu damu sama. Sai Allah ke cewa
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Lokaci yayi. Wala qad najjayna bani Isra'ila. Allah ce haƙiƙa mun tseratar da banu Isra'ila min al'azabul muhin, daga azaba ta wulakantar da su da ake. Dan Fir'auna ya mai da banu Isra'ila wasu bayi na fita hankali, da aikin kaskanci da wulakanci su suke yi shi, kamar yadda aka mai da 'yan Nijar bayi. Wala in ka tafi ƙasar waje, in ka gaida 'yan Nijar ke kai kuka. Kai a nan gida daman talauci bai barka ba kai karatu, bai barka ba ka je ka koyi wata sana'a. Ƙarhinka ne sana'a ka, lahiyar ka ce jarinka. In ka je gari sai dai ka yi tura kuran ruwa inda ake sai da ruwa, ko ka riƙa yankan akaifa farce kana yawo kakal kakal kakal, ko kana ɗauke da shayi kana zagayawa, ko ka ajiye tebur kana ɗaga shayi ana sha ana baka kuɗin. Akwai sana'a ta huta kunya? Ko kuma mai gadi ne kai, kana gadin wani wanda yake yaran kuɗe, ƙabila kuɗe, ba abin da ya hika, amma yau kai ne a ƙofar gidan shi saboda cinka. Idan ya zo da gudu ya faham titi, ka zabura da gudu ka buɗe mishi ƙofa, ka ce ranka yadda barka da zuwa, yayi banza da kai ya wuce. Amma yaran kuɗe ba ne ɗaya, saboda kawai shi ƙasarsa ta ruwa mishi asiri, kai taka ta tona maka. Mu je mutanen mu su je Libi su yi kiwo, su yi aikin fadama. Wannan balaraban ya kai su daji shekara ɗaya, biyu, uku, ga abin da zan baku. In ya ga dama ya ƙi basu, in suka matsa ya halbe su, ba an samu ba labari ba bin saushi kenan. Iyayenka sun yi asara, In ya ga dama in kun yi a jika 500 ya baka 200, ce san inda dare maka. Kai sauri ka tsere kan ran shi ya ɓaci. Wa ya kaka? Haka muke a ƙasashen duniya, a wulakance, a tozarce. Amma duk inda muke zuwa ɗin nan ba su hi Nijar arziki ba, bal ma ba su kai Nijar arziki ba. Kuma kun sani Allah bai halicci wani ɗan adam matsiyaci ba. A'a, ai Allah ba zai yi ba ya halitta ta talauci. Me ya gama Allah talauci kuma? Gaya mini ina ruwan Allah da tsiya, me ya gama su? Duk abin da Allah zai yi tsiya ba ta raba wurin. Duk bawan da kaga Allah ya halitta ba wai yau ba ne aka halicce shi, daman Ubangiji ya yi furogirame ɗin shi da ane ɗin da zai zo, da watan da zai zo, da ranar da zai zo, da awar da zai zo, da mintunan da zai zo, da garin da zai zo, da yankin da zai zo, da ƙasar da zai zo, da ina da zai zo, da irin yaren da zai fito. An yi wannan kafin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000 kafin a halicci sammai da ƙasai. Allah ƙare wannan program ɗin. To kuma cikin program ɗin sai da kowa Allah ya rubuta mishi arzikin shi, ya rubuta mishi kaza ɗin shi, ya rubuta mishi kaza ɗin shi. In ka ga wani ya rasa abinci ko ya rasa kiwon lafiya ko ya rasa ilimi ko ya rasa gidan shiga ko ya rasa abin hawa, yana fama da wannan, to wani ne ya zama azzalimi ya danne haƙƙin nashi. Kuma in an je lahira sai an kamo wannan azzalimin ka gan shi. Shi yasa Hausawa suke fassara irin wannan abu su ce rijiya ta ba da guga ya hana. Kun gane wannan karin magana? Eh? Rijiya ta ba da guga. Wani ya fassara mana karin magana nan. Ita rijiya da ruwa tana da tsawon gaba 10 ko 15. Kaga dai in ka zo ga ruwan kana jin kishirwa ba ka iya dira ba, dole sai an sa guga a jayo. In babu guga za ka sha ruwa? Kishirwa sai ta kashe ka kana kallon ruwa can. To sai kai ka tari kaga guga da igiya, me za ka fara yi? Murna da farin ciki ko? Kawai sai da ka ɗauko guga ka sa shi ya ɗauko ruwa, ashe wajen ƙofa 20 gare shi. Kana jayawa ci kan ka zo ko ɗaya babu ya mai da ruwan. Wa ya maƙe ta rijiyar ta ƙi baka ruwan ko guga ne zama ɗan banza? To wannan shine shugabanninmu. Ƙasar Nijar ɗin ita ce rijiyar. Su kuma waɗannan da suke shugabancinmu da suka haɗa kai da Turawa su ne ƙohofin gugai. Shi yasa ƙala rawi yake cewa inda yake da shehunnai albarka ba ta sabka. Yace in ta sabka ma wani zai murƙushe ta. Kaga kenan albarka a Nijar, amma kuma ɗan Nijar bai haɗu da albarka ba. Kana nihin wannan talaucin daga Allah ne ko daga ɗan adam ne? Gobe kiyama sai an huddo maka haƙƙinka. Kuma kafin a je kiyaman ma sai Allah huddo maka haƙƙinka. Ba haka za a ci gaba da zama da zalunci ba. Allah bai barin zalunci sai an je lahira. Tun duniya ke kaskantar da shi. Wannan kuma shine iya buƙatar 'yan Nijar, ba su buƙatar wane ya zama shugaba ko wane ba mutumin ba suke so. A'a, wane ne na gari kaza ne, na gari kaza ne. In ma daga Eritrea za ka zo ka zama shugaban Nijar kuma ka biya musu wannan buƙatai, 'yan Nijar tana maraba da kai. In kai ne kogin Isa ka haɗa kai da Faransa ana waccan cutai, to 'yan Nijar ba san ka. Wannan shi ne iya magana, ba wani dogon turanci ba ne, abu ne hili. Da yake kawai shi ɗan boko duhun kai gare shi. Allah ya jarrabe shi da duhun kai, saboda kai ne aka duba wani kantamemen karto aka buga aka ce ka hi kowa ilimi, kai kuma ka hi kowa bacewa. Yanzu kai mutumin da bai gane ba wannan abin zalunci ne, to waye bata ce? Wai in an zo ana wannan magana riƙa cewa ai abin birema, to shi zai janye birema din ita mi kawai shashasha ne kai. Al'umma da arzikinta a bata lahiya ta ci arzikinta. In an gayyato ka aka yi harkar kamfani da kai, sharaɗi da kai a yi, amma bai zamantawa kai ke da wuƙa kai ke da nama.
Me doki ya koma kuturi. Shi wannan fa mai dokin ba kuturi bai koma, sabka ya ƙasa. Eh, sai Allah yake cewa mi akar makallahu.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Lokaci ya Ya tseratar da su daga Fir'auna. Innahu, shi Fir'auna, kana aliyan, ya zamanto maɗaukaki ne, babba ne, amma ba a alheri ba, minal musrifi ne, cikin mabannata, a banna babba ne. Idan Allah zai kalli Fir'auna ya ce a banna babba ne, a shiga gaba karan banna ba gare shi. To anan za mu kwana. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya zama da ƙasar mu lafiya, ya yi ma rayuwar mu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya buɗe mana alkhairai na duniya da lahira, ya kuma sa mu cika da imani. Da abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu, abin da muke gudu na sharri Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa, akwai magana guda ɗin da nake so in yi. Waɗannan samarin da kuke gani suna mana wannan aikin, ba mu ke ɗauke da nauyinsu ba, kuma su suke yaɗa wa'azin nan duk inda ka ji ya ji. Inda ba dan su ba, da wa'azin iya mu za mu shi. To in kun lura, da ai ba kyamara ɗaya ba ce, to yanzu ya kai ta zama ɗaya. Ku ba ku tambaya ba. To tunda an ga ba ku da karar za ku tambaya, bari a gaya mu. Lalacewa suka yi. Su ne za su gyara ko kuma mu ne ya kamata mu gyara? Su ba sana'a ba ce suke, taimakawa ce suke. Suka sayi wayoyinsu da kuɗinsu, suka sayi datarsu, mega ɗinsu da kuɗin suke turawa. Idan salulan nan ta lalace, me wa zai gyara ta? Su? To yanzu muna da buƙatar gyara wata waya. Ina gani ekiran ne ta ci, ban sani ba, ekiran ɗin nan zai kai 8 kan ɗora shi zai kai 10. To muna so wani ko wasu ya tabbatar da ɗora wannan aikin don ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ta'ala ya yi albarka. Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.